الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan shine zama na shida a cikin jerin shirye-shiryenmu guda tara da muka ce za mu baiwa mai ciki shawara na abin da za ta yi a kowanne wata daga cikin watanni 9 na goyon ciki. Wannan shine zama na shida. Zama na ɗaya da na biyu da na uku da na huɗu da na biyar duka sun gabata. Zai kyau wanda bai saurare su ba ya same su ya ji, sannan ya ji wannan zama na shida, wanda a ciki muke cewa za mu bayyana wa mai ciki abubuwan da za ta yi domin ta samu ɗa ko ‘ya mai basira, mai hikima, mai kaifin ƙwaƙwalwa, kuma wanda zai zo duniya ba tare da naƙasa ba.
Da haka insha Allah da Allah, kafin mu shiga cikin bidiyon, muna roƙon wanda suke sabbin zuwa ne da su danna mana alamar subscribe, sannan su danna mana alamar ƙararrawa domin san da su sabbin bidiyo da zarar mun ɗora.
Shi dai wata na shida yana farawa ne daga sati na 21. Saboda haka abubuwan da za mu gaya wa mai ciki a wannan wata da za ta yi suna da yawa, saboda shi wannan watan yana da matuƙar muhimmanci a matsayinsa na watan ƙarshe a cikin second trimester, wato watanni 3 na tsakiyar ciki. To wannan shine na ƙarshen su. Saboda haka akwai abubuwan da za mu faɗa mata wanda za ta yi domin cimma waccan manufa ta samun ɗa ko ‘ya mai basira, mai hikima, kuma wanda zai zo duniya babu na ƙasa insha Allah. Abin da za mu gaya mata, kamar kowane wata za mu kasa shi zuwa kashi uku. Akwai kashi gida uku kenan. Akwai abubuwan da za mu gaya mata wanda ya shafi abinciccikanta da abin da za ta ci da wanda ba za ta ci ba domin samun wannan manufa ta hazaƙar yaro da kaifin ƙwaƙwalwarsa. Sannan akwai abubuwan kuma da za mu gaya mata wanda shi wannan ya shafi tsarin rayuwarta ne, ba ɓangaren abinci ba ne. Sannan akwai abubuwan da za mu gaya mata kuma na wanda ya shafi abubuwan za ta riga ji ne a jikinta da abubuwan da suke faruwa a cikin mahaifarta, domin ta san hanyoyin da za ta bi da yadda za a yi ta samu sassauci, ta samu sauƙin wahalhalun ciki, kuma har zuwa naƙuda ma ta zo mata da sauƙi. Abubuwan da za mu gaya mata wanda za ta yi amfani da su ta ɓangaren abinci da waɗanda za ta bari su ne kamar haka. Jikinta a wannan lokaci yana tsananin buƙatar a calcium da protein kamar yadda muka faɗa a wata na biyar. Amma sai dai bambancin shi ne a wannan wata na shida ɗin tsananin buƙatar protein ɗin ta ƙaru da ita da calcium, saboda a wani lokaci ƙasusuwansa suna ƙara ossifying, suna ƙara zuƙar inorganic minerals wanda yake calcium ɗin ce mafi mahimmanci daga cikinsu. Ana zuƙarsu daga cikin jinin uwa suna tafiya can cikin mahaifa, suna ƙara wa ƙasusuwan yaron ƙarfi. Saboda wata na biyar na ciki da yaron ya baro, a wannan lokaci ƙasusuwansa masu laushi ne, ƙasusuwan ne amma kuma laushinsu kamar yanayin da kaɗan suka ɗara tsoka tauri. To amma a wani wata na shida ana so Allah zai ƙara musu ƙarfi, su daɗa ƙwari, su yi kama da ƙashi irin na babba, amma ba irin na babba ɗin ne ba, amma ana so su ɗan ƙara ƙarfi kaɗan, duk da cewa a wannan wata na shidan shi ma suna da laushi ɗin ƙasusuwan nasa, amma sun fi laushin da yake akwai a wata na biyar da ya wuce. To wannan ƙarfi da ƙasusuwan za su ƙara, babban abin da suke buƙata shine calcium ɗin, kuma ba inda za a same ta sai a jikin uwa wadda ta ci a abinci, ko kuma in an ba ta supplements ne gwargwadon yadda ma'aikatan asibiti wanda take zuwa awo suka ga ya dace gwargwadon haka. To a calcium za ta same ta ne a cikin abinciccika, da haka abin da za ta ba ƙarfi na abinci a wannan wata na shida shine za ta ba dairy foods, watan abinciccikan da suka jibanci madara. A wannan watan na shidan still dai su ne suka fi komai mahimmanci, kama daga irin su yogurt, madarar shanu, madarar gwangwani, gari ce, ta ruwa ce, ire-iren waɗannan. Sannan kuma abu na gaba mai mahimmanci a garta su ne legumes, wato kala-kalar wake, kamar wake wanda aka fi sani da kuma waken soya, soya beans Dukkansu da wake, dukkanin dangogin wake dai, idan tana nahiyar duniya wacce ake amfani da irin su adas, to shi ma a lokacin yana da muhimmanci. Dukkansu jinsin wake ne, duk wani jinsin wake, ko farin wake ko jan wake ko waken suya ko adas da makamantansu, to sun dace da ita a wannan wata na shida. Hakanan bayan wake da su wannan su dairy, kayan madara, to daga cikin abin da ya dace da ita akwai jinsin kifi na salmon. Idan za ta sami kifin da ake cewa salmon a wannan lokaci, to yana da matuƙar mahimmanci a gare ta, ya dace da ita sosai. Saboda shi salmon kifi ne wanda bayan kasancewarsa ya ƙunshi omega 3 fatty acids masu mai yawa, wanda kuma jikinta ina buƙatarsa. To banda wannan kuma still ina ƙunshe da calcium mai yawa, ina ƙunshe da protein mai yawa. Don haka a wannan lokaci kifin salmon ba ƙaramin dacewa da ita ba domin cimma waccan manufa. Saboda calcium ɗin da yake ƙunshe ita shi kifin salmon, kaga za ta je ta taimaki ƙasusuwan da ake samarwa na wannan jinjiri a cikin mahaifarta, sannan ita za ta taimaki kuma tsokarsa da ake samarwa ita ma a wannan lokaci, duk da cewa already an riga an samar da su amma ba su zama complete ba da ƙashin da tsokar. To a wannan wata na shidan ana ƙara musu cika da ƙwari da abubuwan da ba su da shi a da, duk ana ɗura musu su same shi, sannan kuma su ƙara yin ƙarfi daidai da wannan wata na shida. Saboda wannan wata na shida daga cikin mahimmancinsa shine za ta iya yiwuwa a iya haifar yaron ma a wannan wata shidan, kuma ko da ya fito duniya ba za a samu matsala ba dai an ba shi kyakkyawar kulawa zai iya rayuwa. To saboda haka wannan wata na shida yana da matuƙar mahimmanci sosai. To bayan kifin salmon kuma sai fruits, wato dangogin 'ya'yan itatuwa. A nan 'ya'yan itatuwa suna da yawa. Waɗanda suke da mahimmanci a gare ta a nan su ne irin su strawberries, da bayan strawberry irin su blackberry, blueberry, dukkan dai dangogin berries, wannan 'ya'yan itatuwan da ake magana sun dace da ita, saboda zuciyarta a wannan lokaci, ita mai cikin, ita uwar kenan, aiki ya mata yawa, aiki ya ƙaru a gare ta, da haka tana buƙatar abubuwan da za su je su gyara dukkanin hanyoyin jini, more especially coronary arteries na zuciyarta. A wannan lokacin suna buƙatar taimako saboda aikin zuciyar ya ƙaru, kuma su coronary arteries su ne suke supplying ɗin zuciya da nutrients ɗin da take buƙata ta dinga wannan pumping ɗin na jini. To idan ta samu berries, blackberries a wannan lokaci da cucumber, duka za su taimaka wajen buɗe coronary arteries na uwa ɗin, domin idan tana cin irin waɗannan 'ya'yan itatuwa da vegetables, to za su taimaka wa coronary arteries mai supplying ɗin zuciyarta da nutrients, ta yadda zuciyar za ta samu sassauci, za ta samu ƙarin lafiya a maimakon wancan aikin da yi mata yawa da take aikin mutum biyu, da na uwa da na ɗan tayi. To bayan fruits da vegetables, still a cikin vegetables, daga cikin abubuwan da suke da mahimmanci sosai a wannan lokaci akwai carrot, wato karas kenan. Karas ina da matuƙar muhimmanci domin yana ƙunshe da precursor mai kyau na vitamin A, wanda a lokacin nan ana buƙatarsa, duk da cewa an kammala halittar ido a wannan lokacin, amma still ana buƙatarsa domin inganta lafiyar idon yaron da kuma nata ita ma a lokacin, saboda in ba ta cin carrot ɗin, jikinta zai zama yana da deficiency na wannan vitamin A, wanda zai iya shafar lafiyarta da kuma lafiyar jinjirin. Bayan carrot, daga cikin muhimman vegetables wanda suka dace ita akwai koren yalo da kuma koren tattasai. More especially shi koren yalo ɗin, tunda shi da ba dafa shi ake ba, saboda an dafa shi zai iya lallacewa, abubuwan da yake da shi masu mahimmancin za a iya rasa su. To bayan koren yalo da karas kuma, ina da kyau ta dinga cin dukkanin ganyen da yake dark green, mai kore sosai, kuma koren ya fi karkata wajen duhu. To irin wannan ganyayyakin sun dace da ita sosai a wata na shida na goyon ciki. To bayan waɗannan kuma, daga cikin abubuwan da suka dace da ita sosai shine wato cereals, whole grains na cereals, saboda a lokacin tana buƙatar iron, more especially kuma wanda yake plant source. Saboda haka abincin duk da ya shafi gero ko wake ko masara ko alkama waɗanda ba a surfa ba, kamar yadda muka faɗa a wata na 5, to a wannan wata na shidan ma still ana buƙatar su. Idan ba za ta iya samun abinci wanda ba a yi surfe ba, to za ta iya samun gugguru na gero ko na masara ko wanda aka yi shi da dukkanin dai wannan kala-kalar tsabar. To in ta ci guggurin su, ta ci whole grain ɗin, don haka abubuwan da yake akwai a ciki duk sun shiga jikinta kenan, za su taimaki halittar yaron da kuma lafiyar ta ita. To sannan wannan shine abin da ya shafi abinciccikanta wanda suke da muhimmanci. Sannan sai kuma abubuwan da ya kamata ta bari, me ba za ta ci ba, me ba za ta yi ba. Farko dai dama dole ne ya zamana in har tana shan taba sigari ta batta, in kuma ba ta sha to ta guji zama gurin da ake shan taba sigari, saboda wannan hayaƙin tabar da za a zuƙa a fesar ita kuma ta sheƙa, lalle yana matuƙar cutar da halittar yaron. Zai iya sa ya zo duniya da cancerous abubuwa da suke suna shirye da su zama kansa a cikin jikinsa, ta yadda in ya zo daga ya fara girma kuma zai iya developing cancer ɗin, ko kuma ita kanta uwar. A taƙaice dai hayaƙin taba sigari da dukkanin wani jinsin taba gaba ɗaya, ko ta ruwa ko ta gari ko ta hayaƙi, kowace irin taba bata dace da mai ciki ba gaba ɗaya watannin ciki guda 9 ɗin, more especially wata ukun farko da muka yi magana a kansu, da kuma shi ma wannan wata na shida a matsayinsa na ƙarshen second trimester nata. Saboda haka ta guji taba. Hakanan dangogin alcohols kamar irin su giya, dukkanin kala-kalar ta gaba ɗaya, ko ta kamfani ko ta kwalaba ko ta gwangwani ko ta burkutu ta ƙoƙo, dukkanin abin da ake kira giya ko ta wace irin hanya ce, to bata dace ita ba. In kuma tana sha, to gaskiya tana cutar da kanta, kuma babban wanda za ta cutar shine ɗan da yake cikinta. In an magana alcohols, maganar turarurruka masu ƙarfi, turare na sawa a jika, dole ne ya zama turarenta a wannan lokaci ba shi da ƙarfi da yawa. Abin da nake nufi, akwai turaruka masu hawaka sosai wanda za ka ji ƙanshinsu ya yi ƙarfi, ƙarfin ya yi yawa. To irin wannan turarurruka to ba su dace da mai ciki ba gaba ɗaya ma a watannin cikin, ba sai lallai wai wata na shida wannan da muke yin magana a kansa ba. To da haka daga cikin abubuwan za ta bari kuma shine ta guji shan dukkanin abubuwa masu ɗaci da yawa. Saboda ɗaci da yawa in tana shan sa gaba ɗaya ma duk wani abu mai ɗaci da za ta bar shi da yafi. In tana shan su za su gajiyar da hantarta, saboda hanta a wani lokaci ita ma aiki ya ƙara yi mata yawa, abubuwa sun mata yawa, dattin cikin jini da take kwashewa da dukkanin ayyukan hanta da muka zayyana to sun ƙaru. To in aka sha abu mai ɗaci kuma a lokacin ina ƙara gajiyar da ita hanta ɗin. Ga mai son samun bayanan ayyukan hanta guda 11, akwai program da muka yi nan a channel ɗinmu na Lafiya TV. Mutum zai iya nema ya ga ayyukan hanta da mahimmancinta da yadda ake a kare lafiyarta da sauran dukkanin bayanai masu mahimmanci da suka shafi hanta. Mutum zai iya searching ɗin wannan bidiyo a Lafiya TV channel na YouTube. Idan ya yi searching ɗin Lafiya TV zai gan shi, zai duba bidiyoyinmu, zai ga magana akan hanta, yana da matuƙar mahimmanci sosai. To bayan abu mai ɗaci da nace ta ƙauracewa, kuma ta ƙauracewa abu mai tsananin tsami da yawa. Dukkan abin da tsaminsa yawa, ko da lemon tsami ne, in har sai ta sha shi to ya zama ta ɗan sirka shi tsamin ya ragu kuma ta sha kaɗan. So wannan yana daga cikin abubuwan da za ta bari. Sannan daga cikin abubuwan da za ta bari ɗin shine lallai zamana ta bar cin abubuwan da suke processed foods, kamar irin nama ɗan kamfani ɗin nan haka, ko na gwangwani da sauran dai abinciccika waɗanda An yi processing ɗinsu, ba natural foods ba. Inda ta samu natural foods ta dinga ci da ya fi mata, amma irin wannan kayayyaki processed, to a wannan lokaci ko a wani lokacin ya ba ma goyon bayan su, amma more especially ga mai ciki, kuma musamman a wannan lokacin da muke magana, wata na shida, to ya dace ta bar su. In za ta ci nama, ta ci nama normal wanda aka saya wajen mahauta, ba ɗan gwangwani ba, domin ɗan gwangwani akwai preservatives, akwai abubuwan da suke ma carcinogenics duka a ciki, wanda zai iya lalle sawa ta haifi yaro mai matsala ko mai raunin ƙwaƙwalwa, mai raunin hikima, wanda yake kuma ba a son wani. Saboda haka dole ta ƙaurace abubuwan da suke processed. To wannan kaɗan daga cikin abubuwan da za ta ƙauracewa kenan. Sai kuma game da yawa, still daga cikin abubuwan da za ta ƙauracewa shine a wata na biyar mun yi magana yana da kyau ta dinga cin crayfish. To amma akwai wasu dangogin kifi wanda suke da mercury masu yawa, su wannan ta ƙaurace musu. Duk da cewa a wannan wata na shida kifi yana da mahimmanci ƙwarai, kuma a farkon bayaninmu wannan mun yi maganar ta dinga cin kifi sosai a lokacin da cikinta yake ɗan wata 6 ɗin nan da muke magana. To amma fa akwai kifayen da ba su dace da ita ba, kamar kifin da ake cewa wannan shark, da kuma irin kifin da ake cewa swordfish ko munjiriya da Hausa, da makamantan irin wannan kifayen, su ba su dace ita ba. Ya fi kyau ta ci kifi wanda yake ba shi da mercury sosai. Yawwa, crayfish kuma sun yana da amfani a gare ta, shi ma yana da kyau ta dinga ci. Sannan ta ƙauracewa bayan kifaye masu mercury da shi ta ƙauracewa, to ta ƙauracewa kuma undercooked, wato naman da bai dahu sosai ba ko ƙwai wanda bai dahu sosai ba. Idan za ta ci nama, lallai ya kamata ya dahu sosai, ya sha wuta yadda ya kamata, gwargwadon yadda ya dace. Sannan haka in kuma kwai ne shi ma za a dafa ko za a soya, lallai su sha wuta sosai, saboda a wannan lokacin akwai tendency na different infections, domin a cikin idan kwai ko nama ɗin ba su dahu sosai ba, yawancin nama da kwai ba ka raba su da a wannan cutuka kala-kala irin su salmonella da makamantansu, wanda za su iya zuwa su ba ta matsala. Kuma a lokacin ita a matsayinta na mai ciki ɗan wata 6, to duk abin da zai ba ta lafiya isa ta samu rashin lafiya ba a son sa, saboda in ta samu rashin lafiya, matsalar da ake fuskanta shine magungunan da za a bata na rashin lafiya za su iya yin wahala, saboda duk maganin da za a bata wanda zai warkar da cutar, sai ka samu kuma zai warkar da cutar kuma zai iya cutar da yaron da yake cikinta. To da haka rashin lafiya ta kaga ana kakkauce masa sosai, ba a san abin da zai sa mai ciki rashin lafiya kowanne iri ne. Saboda haka sai ta ƙauracewa cin nama da bai dahu ba, ko ɗanyen ƙwai kada ta sha, ko dai haka dukkanin undercooked, to kar ta yi amfani da su. To bayan haka sai tsarin da ya shafi rayuwarta. Maganar bacci a wannan wata na shida yana da matuƙar muhimmanci, saboda a lokacin, kamar yadda na faɗa ɗazu, aikin zuciyarta ya ƙaru, domin aikin mutum biyu yake yi. Zuciyarta aikin mutum biyu take yi, so zai iya affecting ɗin wato blood pressure nata, wanda zai yi affecting ɗin baccinta. To shi bacci in tana samun sa mai yawa a wannan lokaci, zai lowering ɗin dukkanin wasu wahalhalu na zuciyarta, zai dinga wato maintaining ɗin blood pressure nata at a normal range, zai maintain ɗinsa within the normal range. Saboda haka bacci yana da muhimmanci. Inda son samu ne, a bayanin da muka yi a watannin baya mun ce baccinta ya zama na awa 8 ko 9 a cikin 24 hours. To amma a wannan wata na shida ɗin, inda za ta iya baccin awa 10 ma ko fiye a cikin 24 hours, da ya dace da ita sosai, saboda zai taimaka mata ƙwarai. Saboda haka maganar bacci kenan. Sannan ta dinga kula da za ta ji a wani lokacin, daga cikin abubuwan da za ta ji a cikin shine akwai yawan yin fitsari. Za ta dinga yawan yin fitsari akai-akai. So wannan yana da kyau ta san cewar ba matsala ba ce ko kaɗan, ba wani rashin lafiya ba ne, ba kuma abin damuwa ba ne. Kai yana ma da kyau ta dinga yin yawan fitsarin sosai, saboda abin da yake faruwa a shi ɗan da ake halitta a cikin mahaifarta, tun da ya kai wata 6, Na yi magana ko da ma an haife shi a wannan lokacin zai iya rayuwa. So to kaga ya yi girma kenan. Tun da ya yi girma kuma ga placenta da take kunshe da shi, da umbilical cord da take jone da shi da uwar, da kuma amniotic fluid, waɗannan abubuwan da shi yaron ɗan wata 6 a ciki, da kuma placenta wacce ta girma a lokacin, da kuma umbilical cord wacce ita ma ta ƙara girma da kauri, ga kuma ruwan da yake ninkaya a cikin wato amniotic fluid. To duk waɗannan abubuwan guda huɗu sun haɗu a cikin mahaifa kenan, dole mahaifar ta ƙara girma, ta ɗago sosai, cikin ta girma. To wannan girma da mahaifa ta yi kuma ya danne mafitsara, wato jakar da fitsari ke taruwa, urinary bladder ɗinta. Ita wannan urinary bladder mai tara fitsari, to tunda an danne ta, kaga kenan fitsarin za ta iya tarawa a da in mai yawa ne, yanzu ya zama ɗan kaɗan saboda an danne ta, an takure ta, zai zama na ba ta iya tara fitsari mai yawa. Ko ya ɗan taru ɗan kaɗan sai ta ji fitsari ya matse ta, sai ta je ta yi. Saboda haka yana da kyau ta san cewar wannan ba matsala ba ne. Sannan bayan yawan fitsari za ta ji, za ta iya samun kuma a wani lokacin ƙafafuwanta da hannayenta, extremities duka na lower limb da upper limb ɗinta, za su iya ɗan fara kumbura kaɗan. Wannan yana nuna lallai ta ƙara kula da wancan dokoki da muka yi bayani, domin wannan kumburin da hannunta yake da ƙafafuwanta alamomi ne na cewar zuciyarta tana aiki sosai kuma ta gaji ita zuciyar. To kenan akwai buƙatar ta kula da wancan dokokin da muka yi magana na bacci da cin kayan itatuwa da duk abubuwan da muka lissafa. To in tana yin su, shi zai dinga daidaita zuciyarta, tana samun kaucewar wannan matsaloli. To saboda haka wannan shine abubuwan da za ta ji, kaɗan da ke cikin abubuwan za ta ji a canje-canjen jikinta. Shi kuma ɗan da yake cikinta a lokacin zai zama na an kammala halittar ido da baki da fuska complete, ƙwaƙwalwa ma an kammala ta, amma ba ta gama ƙosa ba, za ta ci gaba da samun riƙa da ƙosawa a cikin watanni 3n da suka rage. Haka kayan cikinsa gaba ɗaya, dukkanin wasu internal organs nasa irin su hanta, su ƙoda, an samar da su kuma suna nan sun fare masa aiki a wannan wata na 6. Huhunsa ma a lokacin an kammala halittarsa amma bai ƙosa ba. Kasancewar an samar da huhu ɗin an halicce shi, wannan ce ta sa muka ce ko da ya zo duniya zai iya rayuwa, saboda a lokacin da yake ciki ba numfashi yake samun nourishment ɗinsa ba, baya numfashi a ciki shi jinjiri, duk da cewa yana da rai. Ina samun saƙon numfashinsa ne, wato dukkanin wasu respiratory gases da yake buƙata kamar oxygen da yake buƙata, to daga uwa yake samunta, a cikin jinin uwa yake samu. Abubuwan kuma da baya so wanda zai exhaling ɗinsu irin su carbon peroxide da makamantansu, su kuma a cikin jinin uwa zai releasing ɗinsu through umbilical cord, ita kuma ta yi excreting ɗinsu out. To kenan idan ya fito kenan baya numfashi, huhunsa a wani lokaci ya kai wani level na girma ta yanda ko da duniya ya fito a lokacin zuwa ƙarshen wata na 6 ɗin, huhunsa zai iya masa aiki. To wannan yana cikin halin da yake ciki shi ɗan jinjiri a cikin mahaifa a wannan wata na 6. Sannan still dai motsinsa ya ƙaru, za ta je yana ƙara motsi da yawa, more especially idan position ɗinsa yana yin yadda ake so, kamar in ya kasance anterior to anterior, ma'ana a lokacin nan tun da ya kai wata 6 ma ya kamata a ce ya fara adopting ɗin position na haihuwa da yadda zai iya fitowa da kansa in dai har normal ne ba matsala. Saboda wannan dalilin ne ma ya sa a wannan lokaci idan ta je wajen prenatal care ɗinta, su masu yi mata awon ciki ina da kyau su dinga taɓawa, domin a lokacin za a ji fundus, wato ya zan kira shi ne, rufin mahaifarta na sama ko kundin mahaifarta, za a ji shi a lokacin ya ɗago sosai yana sama da cibiyarta. Kaga ya fara nufo ƙirji kenan, kaga akwai girman ciki sosai. Sannan akwai magana takura hanji nata, zai danna hanjinta, wannan zai yi slowing ɗin motility na GIT ta yadda za ta iya samun constipation ko kuma cinkushewar ciki ko rashin yin bahaya da makamantansu. To amma idan tana cin wancan abubuwan, more especially kayan da suke da fiber, to za su iya daidaita mata al'amura, ba za ta samu constipation ɗin ba, kuma wannan takurewar zuciyar tata Saboda tunda mahaifa ta ɗago, ƙundin mahaifar na sama ya zarta cibiya, kaga duk abin da ya wuce cibiya to ya fara shigowa ƙirji kenan, ko da bai shigo ƙirjin sosai ba. Kenan ya ɗago sauran abubuwa, ya takure su. Daga cikin abin da ya takure har da diaphragm nata, ba ta sami allowance da take watayawa kamar lokacin da babu ciki ba. So wannan rashin allowance da takure kayan ciki zai shafi har da zuciya, wato thoracic cavity, shi ma zai sami pressure ta karu a kansa, wannan zai shafi aikin zuciya. Saboda haka wannan watan na shida ina da matuƙar mahimmanci, shi mahimmancinsa ya fi ga lafiyar uwa ne. Idan ba ta yi amfani da wannan dokokin da muke faɗa ba, to shine za ka ga an zo haihuwa ana samun matsala haka, ko ya zamana ba za ta iya haihuwa da kanta ba, ko makamantansu dai, ko kuma yaron ya zo da ita kuma zuciyarta ta samu matsalar da sai a zo kuma ana ƙoƙarin a ceto ko ɗan ko uwar. So wannan su ne abubuwan da za mu ba ta shawara a wata na shida. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.